Fa yanzu yanzu wani sojan Nijar ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya mawaƙin yadda ya ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wadda ya sa mata Rarara mai bakin kare na Kahutu ka zama jahili. Shi dai wannan mawaƙin soja na Nijar ya zagi mawaƙin siyasa ne sanadiyar ya fito ya wasu kalamai a kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya dai shugaban ƙasar Nijar ne ya fito ya yi ma kaca-kaca da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To sanadiyar haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya maida mishi martani. To dan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya maida martani, inda aka samu mutane da dama daga ƙasar Nijar suna fitowa suna zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Wasu kuma ma 'yan nan ƙasar Najeriya ne sukan fito suna zagin shi akan wannan martani da ya mayar. Alhalin na farko dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ba shine ya laifi ba. Idan ma dai mai laifi ake tunani, shine shugaban ƙasar Nijar shine ya laifi, domin dai shine ya fara tuhumar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da cewa ɗan ta'adda ne, kuma alhalin shine cikakken ɗan ta'adda, domin shine ya garkuwa da wanda aka bashi gadin shi, domin an ɗauke shi aiki ne duk wata ana biyan shi albashi, kuma an ce ya kula da Bazoum ne 100%. To amma sai amfani da wannan dama inda ya garkuwa da Bazoum ya tsare shi, kamar yadda shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake faɗa. To irin waɗannan kalamai da mawaƙin siyasa ya faɗa, to shine bai ma 'yan Nijar da dama daɗi ba, inda suka fito suna ta zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda suka nuna cewa lalle suna goyon bayan gwamnatin Nijar. Alhalin ko su faɗi haka suna goyon bayan gwamnatin Nijar ko kar su faɗi suna goyon bayan gwamnatin Nijar, babu yadda za su riga su iya, domin dai juyin mulki ne an riga an yi shi. Wannan yanzu shugaban ƙasa, idan Allah ya mai tsawon kwana, zai iya shekaru 50 yanzu akan mulki, babu wanda ya ce ya sauke shi ko ya musu adalci ko ba din kama sai na kashewa. Wannan dama tana gurin shi, domin kwata yi da ƙarfin tsiya. Amma in wanda aka zaɓa ne, da ya shekara 4 dole ya sauka ya bada kujerar mulki. Idan ko bai sauka ya bada kujerar mulkin nan ba, lalle za a kama shi ne a tsare shi. To shi ko wannan shine ya hau da kanshi, duk da dai shi ma ya ce ba dai dawoma akan mulki ba a yadda ya faɗa, amma dai kwasan wannan magana banza ce, domin mulki dai duk duniya babu wanda ya kai ba abin da ya kai mulki daɗi. Domin shi na farko, idan kana kan kujerar mulki, sai abin da ka ce shi za a yi, sannan kuma sai abin da ka hana. To dalilin da yasa mutane suke buƙatar mulki kenan. Yau idan mutum yana kan mulki, zai iya turawa a kashe mutum 1000, babu wani abu da zai faru, sai dai a dinga surutu ko a ce hukumar kare haƙƙin ɗan adam ko a ce wasu ƙungiyoyi za su kai kotu. To kuma ko sun je kotu, ba wani abu da ke faruwa, domin dai shi mai mulki yanzu a duniya matsayin da aka bashi ya fice matsayin da ya kamata a ce an bashi, domin Allah shi kaɗai ne ba wanda ya hukunta shi ko babu wanda ya tuhume shi. To amma su ma masu mulkin mu yanzu na ƙasashen duniya an ɗauki wannan matsayi an ba su cewa idan mutum yana da mulki, duk abin da zai iya yi babu wanda zai iya hukunta shi, kuma babu wanda zai iya dakatar da shi. To shi yasa kaga masu mulki yanzu suke abin da suka ga dama, domin yanzu duk irin kuɗin da ka tara kuma komai mai kai gare ka, in dai baka da mulki, to a wajen mai mulki to kai banza ne, domin duk abin da ya ga dama zai iya sa a yi maka. Domin mene? Ya san sai dai ka je kotu, kuma in an je kotu ba wani abu da za a yi. Amma yau idan talaka ne, sai kaga kuskure idan yayi yanzu aka yi hadari a titi, a matsayin shi na direban mota, sai ga an kama shi, an kai shi gidan yari, an ɗare shi shekara 2 ne, shekara 3, in ya ma kama shekaru 10 ne za a iya ɗare shi. Saboda menene? Ya talaka. Amma idan mutum na da mulki, sai ka ga wata ƙungiya in ta nuna ba ta bi dokar da shi ya kaka ba ta banza ba, sai ga ya dinga bin ƙungiyar yana kamawa yana kashewa. Kamar misali zan baku shine, ka duba ga yanzu abin da ke faruwa a Najeriya a zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, yanda ya dinga sa ana kashe 'yan Shi'a, domin an kashe 'yan Shi'a sama da mutum 5,000 a zamanin mulkin shi. Saboda menene? Sun ce su ba su bi dokar ƙasa ba, za su bi dokar Allah, za su bi dokar manzon Allah. To amma wannan abu da suka faɗa shi bai musu daɗi ba. Ka san shi mai mulki, in dai ba za ka bi dokar da shi ya kafa ba, to ba za ku taɓa tafiya tare ba. Amma waɗanda suke sun bi dokar da masu mulki suka kafa a ƙasar, kaga ba a harbo ƙungiyar su irin 'yan ɗariƙa da sauran 'yan izara da sauran 'yan Ƙadiriya dai suna da dama, amma su ba taɓa harbin su ba. To amma su 'yan Shi'a dama duk gwamnatin da ta hau ba sa shiri da ita, domin su duk gwamnatin da ba ta ba Allah da manzon Allah ba sai dai dokar ƙasa, to su ba su yarda da wannan ba. Kuma su kansu 'yan Boko Haramun, dalilin da yasa aka dinga rigima da su kenan, sun ce su ma kansu ba su bi dokar ƙasa ba, sai dai abu dokar Allah, abu dokar manzon Allah. To amma su 'yan Boko Haramun, tunda suna da bindiga hannunsu, idan fa an harbe su rama suke, domin su ba irin 'yan Shi'a bane wanda za su ce sun shahada. A'a, su sun yarda da shahada, amma su ma fa idan an harbe su za fa salama, haka suke. Su ko 'yan Shi'a ana harbin su ba sa ramawa, sai dai su ce Allahu akbar, suna nufin Allah mai girma. A haka ake farawa kuma a haka ake karawa, kuma har yanzu ba daina harbin 'yan Shi'a ba, kuma har yanzu sun ce su ba su bi dokar ƙasa ba. Yanzu haka ma shugaban su gaba ɗaya da ya tashi sai kwashi ina shi ina shi sai kuma Abuja. Idan sun ga dama su bashi a raye, in kuma sun ga suke kashewa ba Allah ba, to su kama su kashe shi. Shi dai ya dogara da Allah kuma ya dogara da manzon Allah, ya san duk abin da ya same shi daga Allah ne, kuma San duk wanda ya cuci wani zai je tare da Allah, ko ya so ko da yaƙi. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Wai an zo an yi magana da wata kafa cewa shugaban ƙasar Nijar ya kawo bokaye. Idan kana shugaba na al'umma, kowa yana da ikon zuwa ya ganka a matsayinka na shugaba, babi na adalci. Idan juyin mulki da ya yi shugaban ƙasar Nijar bai maka ba, ba buƙatar sai ka zauna nan Najeriya kana ƙulla masa sharri, ba buƙatar haka nan. Juyin mulkin sa bai maka ba, eh, ka ja bakin ka kai shiru. Min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Amma kana nan Najeriya, an yi abu a Nijar kuma ka ƙi kai shiru a kai, sai maganganu, kuma maganganun babu hujja ba dalili. Wai ya tara bokaye. Yanda makiɗa ke zuwa ziyara, ƙungiyar mawaƙa, ƙungiyar makiɗa, ƙungiyar kaza, su ma ƙungiyar bokaye suka zo, ba ƙungiya ba ce? Sai ce su ba zai gansu ba, haka ake shugabanci? Ko shaidanu suka yi ƙungiya, kana shugaba sai ka yi ne, sai ka saurare su. Amma malamanmu a Najeriya nan suka yi ta maganganu marasa daɗi, suna cin mutuncin mutum, ba a haka. Idan shugaban ƙasar Nijar yana da saɓani da shugaban ƙasar Najeriya, wannan tsakaninsu ne ai. Dama da mai demokaradiyya da mai soja ana daidaitawa? Ba a daidaitawa. Yani me naka ciki? Bayanan da kake yi cewa ya tara bokaye, in aka tara ka a gaban Allah za ka iya maimaitawa? Jama'a, muna gane wannan? Ka ce lalacewa ƙasa ce ya kawo mana haka. Abin mamaki, walil asafin shadid, a ce ƙasa irin Najeriya da take da ƙarancin za a yi ƙirgen gaskiya mun fi miliyan 300. In dai ƙirgen gaskiya za a yi ƙirga har na daji, mun fi miliyan 300. Amma a ce duk ƙasar nan ba masanin tsaro, ba masanin tattalin arziki, ba masanin siyasar ƙasa da ƙasa, sai Rara mawaƙi. Ka ji wulaƙanci. Duk mutanen da Rara yake magana a madadinsu, wa'annan mutanen ya nuna ba su da daraja. Da suna da mutunci da kima, za a nemo masani ne akan tsaro. Yanzu don Allah, Rara da ba a da tabbaci ya yi primary school. Don Allah jama'a, Rara ba a da tabbacin Rara ya yi firamare. Ana shakka anya Rara ya yi sakandare. Ba ilimin addini, ba na zamani, kai ba masanin tsaro ba, amma wai kai kake fitowa saboda rashin kunya ka ce wai shugaban ƙasa guda wai ka ba shi kwana 20 ya sauka. Don Allah ka ji rashin mutunci da rashin tarbiyya. Shugaban ƙasa ne fa, kuma wannan shugaban ƙasan da kake magana, ko da juyin mulki yayi, malam fa soja ya shiga. Ko da daga anini ɗaya ya je anini biyu, ya je anini uku, ka dai san ai yayi wa ƙasa bauta, yayi wa ƙasa wahala, yau yana riƙe da ƙasarsa. Juyin mulki yayi, ba ruwanka. Ina ya samu mulkinsa, ba ruwanka. Wai kana nan Najeriya kana cewa wai ka ba shugaban ƙasar Nijar Tchiani, wai ka ba shi awa kwana 20 ya sauka, ko ka mai waƙa ka ci mutuncinsa. Akwai tarbiyya cikin wannan? Wai don Allah, mu nan ƙasa wai ce mutane, kuma mu da wannan yake magana da yawun mu, inda ka san ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu ba mu da masani akan tsaro, ba mu da masani akan tattalin arziki, ba mu da masani akan siyasar ƙasa da ƙasa, ba wani mai ilimi da zai magana. Duk da aka ce jahilin cikin ku zai magana madadin ku, malam, duk abin da ya kwambalo muku ku kuka so. Ka duba yanda Rara ya jawo ake cin mutuncin mahaifiyarsa. Abin baya mun daɗi, baya halatta idan Rara ya yi rashin mutunci a je a ci mutuncin mahaifiyarsa, amma tabbas abin da ya rashin mutunci ne ga wasu mutane. Yau misali a ce ko da cewa kake yi ciyaman na ƙaramar hukumar kai sauka haka, akwai kunya ciki? Kawai ya sauka, bare shugaban ƙasa guda. Wannan rashin tarbiyya ne wallahi, ba daidai ba ne, kuma bai kamata a ce a sa ido a ƙasa irin wannan, irin haka yana faruwa ba. Amma da yake su masu mulki su kuma suna nasu illa, idan mutum su yake karewa, komin kwaɓar da zai ya je yi, ko ba haka ba? Komin kwaɓar da zai ya je yi. Kuma ka san ko ina akwai marasa hankali. Can tsallaken Nijar ɗin ana samun masu hankali suna magana ta hankali, ana samun marasa hankali su kuma suna zage mahaifiyar Rara. Me laifinta? Ba abin da ta maka. Hasali bai yiwuwa ka zo ka duba mai shekaru ka zage shi. Ai abin da Annabi ya ce daga cikin abin da aka bin wa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar TikTok gaba ɗaya, bari ma in koma gurin haske saboda fuskata ta. Mali ta shirya yaƙi, Nijar ta shirya yaƙi, Burkina ta shirya yaƙi.
Chad za ta kama mana. Tchiani ya fito ya yi magana, 'yan arewa kun ci ƙarya yake ko? To Macron ya yi discours, ku tai ku duba ku gani abin da ya ce. Shi gurin shi kawai ya kawo yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya. Shi ne yanzu program ɗin shi na farko kenan. Don haka ku tai ku duba, ku je Google, masu ilimin ku nake zance, ba daƙiƙai ba jahilai. Ku tafi Google ku rubuta, ku sako, ku yi tarjama shi da Angile, ku ji abin da Macron ya ce. Shi abin da ya sa Tchiani ya fito yau nan magana, saboda ku ƴan uwanmu ne. Duk ko gudun hijira za ku yi nan kuka yi. Mu da dukkan mu in muka haɗu sai mu tsaya a comment ɗaya. Mu ba mu saba da sai mun kwana a cikin AC ba, abuka muhimmin kwancin mu. In dai za mu samu yancin kanmu, wallahi Nijar ta dogara da kanta. Wallahi in a tsaye miki, dama yancin kai ba a taɓa samun shi a kwanciyar hankali ba. Mali ta shirya yaƙi, Nijar ta shirya yaƙi, Burkina ta shirya yaƙi, duka za su kama mana. In dai da Allah ba wahala, insha Allahu rabbi, saboda ita Faransa bata isa ba ta zo ta yaƙi Nijar sai da sa hannun 'yan arewa. Kuma 'yan majalisun nan na arewa wallahi munafukai ne. To kun ji dai abin da Macron da kai shi ba matsa shi aka yi ba, aya Allah. Wallahi Nijar mu, Nijar mu gode ma Allah. Wallahi muna tare da yarda Allah. Wallahi da kanshi wai fito ya discours na ba matsa shi aka yi ba komai ba. Yace sun karɓo yarjejeniya, Najeriya ta sa musu hannu. Allah ba da sa'a. Sojawan mu ba sani ba sabo. Babu sani babu sabo. Ƙasar mu za mu gina, babu wanda ya isa ya hana mu gina ƙasar mu. Duk wanda ya ce ba za mu gina ƙasar mu ba, wallahi dai in ya mutu mu gina ta. Wallahi mun gina Nijar. Ɗiyan Nijar duk sun zama ɗiyan maciji. Sai mun gyara ƙasar mu. Ku da za ku zamna a haka, ku zamna a haka. Amma mu dai sai mun gyara ƙasar mu. Wallahi Allah. Kuma duk wanda ya ce ba za mu gyara ƙasar mu ba, sai dai in ya mutu mu gyara ƙasar tamu. Wallahi. Ku gyara kayan aiki, ku zamna cikin shiri. Allah ya kare ku, ya kama muku. Alger ma da ta samu 'yancin kai ba ta samu da daɗi ba. Libya ma da ta samu 'yancin kai ba ta samu da daɗi ba. Duk wanda aka ce za a samu 'yancin kai ba za a sami shi cikin kwanciyar hankali ba. Ku zauna cikin yaƙi ko a zamne ko a tsaye, wallahi mun girka ƙasar mu. Wallahi Nijar, Allah ya kama mu ƙasar mu ta Nijar. Allah ya taimake ta. Ba cikin ce Tchiani ƙarya yake ba dai ko? Ku tafi Google ku ɗauko abin discours ɗin da Macron.